Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bar jam'iyyar NNPP da ta kawo shi mulki ya koma jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha, ka danna mana subscribe, kai like, ku share domin bidiyon mu ya kai ga al'umma. Mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC daga jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano wacce ta kawo shi nasara a ƙarƙashin tutar jam'iyyar bisa kuma tsarin nan na aƙidar Kwankwasiyya. Shi dai Injiniya Abba Kabir Yusuf an yi ta raɗe-raɗi, an yi ta kai kawo da cece-kuce cewa zai bar jam'iyyar NNPP ya koma jam'iyyar APC tun a kwanakin baya. Wanda hakan ya ɗau kimanin mako 2 kenan ana kun gaba kun baya, shin za a tafi ne ko ba za a tafi ba. Wanda a yau dai ya sanar da ficewar tasa daga jam'iyyar NNPP ya koma jam'iyyar APC mai mulki a matakin ƙasa. Shi dai Abba Kabir Yusuf ya fice daga jam'iyyar ne, kana ya ce ya fice ne domin ci gaban al'ummar jihar Kano, ba wai ci gaban kansa shi karan kansa shi kaɗai ba. Sai dai al'umma magoya bayan shi tsohon mai gidan nasa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso suna ta cewa Abba ya ci amanar Kwankwasiyya, ya ci amanar su, kasancewa sun yi gwagwarmaya domin kawar da gwamnatin Ganduje, suka kafa gwamnatin shi Abba Kabir Yusuf da ta kawo shi nasara, da kuma jajircewar na 'yan Kwankwasiyya a zaɓen da ya gudana a baya, yayin da suka ja daga suka yaƙi tuƙuru domin kawo shi kan karagar mulki, wanda hakan bai yi wa magoya baya daɗi ba, har suke masa laƙabi da a ci daɗi lafiya, kuma suna masa kallon cewa maci amana domin ya ci amanar mai gidansa. A wani ɓangaren kuma mutane da yawa suna ga cewa wannan ba cin amana ba ce, lissafi ce kawai irin ta 'yan siyasa. Kana wasu suna gani cewa duk abin da ake yi ana yi ne da yawun shi jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kasancewar shi ne jagoran tafiyar kuma shi ne ke tsarawa, sannan shi ne injiniyan dukkan wani al'amura da ke tafiya a siyasar jihar Kano, musamman ma ƙarƙashin jam'iyyar ta NNPP, kasancewa shi ne wanda ya mata takarar shugabancin ƙasa a zaɓen da ya gabata, sannan kuma shi ne jagora na tafiyar Kwankwasiyya, wato ɗariƙar Kwankwasiyya da suke mata taken jam'iyyar Kwankwasiyya jam'iyyar amana, kuma amana sai ɗan amana. To yanzu dai kallo ya koma sama, inda Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kasance ɗan jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa, wanda a jihar Kano zai zama shine jagoran jam'iyyar ta ƙasa, sannan kuma gwamna mai ci kana a jiha da take da matuƙar tasirin siyasa da kuma girma da yawan ƙuri'a a arewacin Najeriya. Kada ku manta ku danna mana subscribe kuma na like, sannan ku sharing wannan bidiyo domin wasu masu amfana. Yanzu dai mun an zuba ido ana jira a ji jawabin da zai yi bayan komawarsa jam'iyyar ta APC a hukumance. Sannan ana kuma sauraro da dakon mai tsohon ubangidansa kana jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai ce game da ficewar shi yaron nasa, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, daga jam'iyyar NNPP kuma tsarin Kwankwasiyya zuwa jam'iyyar APC mai tsintsiya. Sannan ana jira a ji shin ya fice daga NNPP ne kaɗai ko kuma ya fice daga cikin tsarin na Kwankwasiyya, wato zai sanja jar hula da wata hular daban. Yanzu da kasance da mu a shirinmu na gaba domin kawo muku yadda dambarwar za ta kasance. Mu zama lafiya.